Idan ka ganta ta yi kama da ma'aiki, ba maraba da sayyada da ma'aiki. Da sunan mai gani da ji sarkina, wanda ya ƙagi dukkanin ruhina, makaɗaicin da shi yake mulkina, to ka nufe ni in ta buɗe baki. Zan yi yabo gurin uwar kyawawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Dandalin Sha'irai. Shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rubutu da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan satin ma muna tare da babban bakonmu wanda insha Allah da shi ne za mu kasance cikin wannan shiri. Kamar yadda al'adar shirin take, da farko za mu so mu ji cikakken suna na sha'iri da kuma takaitaccen tarihi na rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai sunana Yusuf Umar Sanka. Ana min laƙabi da Mai Salati. An haife ni a unguwa ta Sanka. Na yi karatu na addini a makarantar Malam Sa'idu wacce take a nan gaban Sankar Dogon Nama. Na yi kuma karatu na zamani a makaranta ta Bulukiya. Na yi sakandare ɗin ma a Bulukiya.
To zuwa yanzu kenan ba a ci gaba da karatu na ɓangaren boko ba kenan?
Gaskiya dai ba a ci gaba ba.
Sai dai ko nan gaba.
Sai dai nan gaba dai in Allah ya nuna mana dai, in dai akwai lokaci din dai za a yi ƙoƙari a daura, amma yanzu akwai su dan abubuwa da ake gabatarwa.
ake gudanarwa, To kuma kun san yanda na ji sunan Malam Yusuf Umar ko Sanka, amma sai na ji an ce kuma Mai Salati. To shin Mai Salatin ya aka yi samu? Na san dai dole akwai wayansu dalilai da suka sa ake kiran wannan suna Mai Salati.
Gaskiya ne, kusan dai sunan dai za a ce kusan yara ne suka sa shi, irin kannan mu haka. Saboda wani lokacin za su ga cewa duk wani abu da za a yi na rayuwa za a ga cewa dai ba a rabo da carbi. To su kuma yaran, to su kuma ganin carbin nan da suke yi kawai idan sa gani, maimakon kawai su faɗa abin nan ana salati ne, to sai su ringa cewa Mai Salati. To amma dai gaskiya dai kamar ko wasu suna ɗaukar abin kamar ko na yi hadda ne ta dala'i. To amma ba haka ba ne ba gaskiya. Salatin dai ake yi dai ko doshi su ganni cikin carbi, to yara sai su ringa Mai Salati.
Alhamdulillah, kusan da haka ma za a iya cewa lallai ba sai an faɗi komai ba, tun da aka ji sunan Mai Salati an san lallai za a sami hadimi ne cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu za mu iya tambaya, ya aka tsinci kai kenan cikin wannan lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya ni dai yanzu sai dai kawai in ce ma kawai na taso ne na ga kawai jiki ya fara aka, saboda kusan unguwar tamu gaskiya kusan a nan cikin unguwar Sankan in dai za ka bi gida ɗaya, biyu, to gaskiya na uku sai ka samu wanda yake yana yaban Annabi, saboda unguwa ce wacce take tana da tarihi na masu yabo. Akwai irin su Sidi Musa, mai ƙungiyar Ahbabu Rasulullahi, wanda yake ita ce Ahbabu ta farko a duk Najeriya, wacce aka fara yaban Annabi a ciki.
wacce aka fara
To kuma ya kasance kusan mu ma din in za a yi suna a gidanmu ko kuma wani ɗan abu in ya faru, za a ga cewa ita wannan ƙungiyar ta Ahbabu an kirawo ta, ta zo ta gabatar da majalisi.
Kaga a maimakon wani al'adu da ake gabatarwa na bikin suna ko aure, to sai a zo a yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yauwa, gaskiya mun kusan unguwar kusan duk abin da ake kenan, saboda su kan siyayyen mu sun ce sun taso sun tsinci kai ne a cikin wannan lamarin. To kusan gaskiya tun haihuwa ta ni dai ina fara girma ni dai da abin da na fara waye ido kenan.
A cikin
To da ƙarshe shine kuma na ɗan fara kuma neman ta wace hanya zan samu ni ma ya zamto cewa ko ni ma in dinga shiga cikin da'irar ne, ko da harrakawa ne, tunda su unguwar tamu yanayin majalisin kusan yanzu ne da abin ya ɗan canja, mu ma muka canja. Amma daman su can ka'ida ana ɗan yi da mandiri ne, sannan kuma a haɗa ana ɗan yin yabon ana harraka ko kuma a samu Yawa, a kewaya haka ba wannan ya sai yayi.
irin na da'ira kenan. sai wannan
Wani lokacin za a samu kamar rana ta Laraba a can bayan yadda suke gaya mana, ko dai wasu dai ranakun dai wanda zai zamto cewa kullum ita wannan da'irar za a zauna. Idan kamar kana da kasida za ka gabatar da ita, To zai kasance a ce ka zo cikin da'iran ne. To in aka zo ana kewayawa, kana yi, kana yi, to akwai kuma jagorori a cikin ta.
Cikin tafiya.
Da ƙarshe idan aka yi wannan, su kuma wannan jagororin kawai za su ringa sa ido ne akan me ake gaya wa shi shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan majalisi kamar za mu ce na daɓe kenan. Ana yi ana nishaɗantuwa, kuma ana kula da me kake faɗa cikin yabanka.
Ana yi kake faɗa.
Idan gyara ya kama, sai a kawo ka gefe a ce abu kaza da ka faɗa ba haka ba ne. Dan haka ranar da zaka sake kasida, kaga zaka kiyaye wannan gyaran, sannan kuma ka canja, kowa ma ya ɗauka.
Yawwa, akwai kuma yanayin amshi ma wanda za ka ga idan kai wani amshin, tun a fa amshi fa da farko fa, su shugabannin akwai amshin kana yi za a kirawo ka, kuma za a ja ka in kamar amshin ya zamto babu ladabi, kuma dai kai kana jin cewa abin yayi, amma to kuma za a zauna bayan an tashi daga nan zai nuna su shugabannin za su nuna suna son ganin ka. Idan aka zo za a ce to ka canja wannan amshin.
Kaza akwai Yanayi kaza.
Baitukan ma duk za su ringa tick ɗinsu, suna ɗauka, suna ɗauka a gurin suka zo za su zauna suna kiyayewa.
Sun kiyaye wanda za a yi wa gyara.
Idan aka zo za a nemi ana son ganin ka, to idan aka je daga baya za a yi ƙoƙari a ga an ciccire wa'annan ɗin, dan in abin ma ya zafi wani lokacin har kasidan ma ana iya dakatarwa, ka dakatar da kasida kaza. Gaskiya suna da wannan ƙoƙarin.
To idan na fuskanta kenan lallai yadda aka tashi cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin gida ne aka fito a gani a unguwa, aka kuma shiga cikin manyan mutane wanda tun a wancan zamanin suke gudanarwa. To Malami Salati, ni ma barin dinga faɗan wannan.
Au, to shikenan.
Ya zuwa yanzu za a ce kamar ka kai shekara nawa da fara yin kai naka rubutu?
Rubutuna? Gaskiya zan kai shekara 15.
Kamar shekara 15 ko?
Sha biyar, eh.
To kasidun kuma za su kai kamar adadi da waɗanda aka buga da waɗanda ka ba wa wasu, na san ba za a rasa ba, da kuma waɗanda ma baka ma rera su ba suna ajiye ne kawai.
Gaskiya dai kusan dai da sanda dai ina harkar yaban
cikin kusha.
Gaskiya a ƙungiya dai a babin sai dai mu kusan abin da ake yi kawai kai zaka kamar rubuta a kannanka.
Na fahimta.
Gaskiya kusan dai rubutu dai ni dai ya dan fi ƙarfi, sai dai zan rubuta zan rubuta kawai in ba, ko kuma wani zai iya min waya haka yana so a mai kasida akan kaza amma ta Annabi, akan kaza.
Ya fi ƙarfi a rubuta a bawa mutum ya rera. Sai ka rubuta masa.
To kusan dai gaskiya Yawwa, har ba za a ba shi karin, sannan kuma zan yi voice, sannan da ƙarshe zan tura mai tun ma ba a ma abin nan ɗin WhatsApp ɗin nan, za a yi recording ɗin, aka yi recording ɗin, ko kuma ya zo da waya.
Sai ka rubuta masa. Ka ba shi karin, ka ba shi rubutun sai ya biya. Ya ji yadda tafiyar take
In aka zo da waya za a yi recording ɗin. In aka yi recording ɗin, to daga baya yana ji kuma yana jin rubutun. To daga haka har Allah ya sa ya je, idan ya iya ɗin, sannan kuma za a je, sannan sai a aikin nata.
Na fahimta.
Gaskiya dai ba zan ce gaskiya na san adadin kasiduna ba, saboda wani lokacin a sati ɗaya idan ka san Allah ne ke ka abin, idan Allah ya ka abin, idan abin ya zo, sai ga cewa a sati har irin kasidu guda 10 ma ina iya bayarwa.
Gaskiya ne, in abin ya zo. Ana iya rubuta, ƙwarai da
Wasu ina iya bada guda biyar, wani lokacin kuma zan ma iya wata ɗaya ma ba ma yi rubutun ba ma. To amma dai kusan dai in dai abin dai ya yunkuro din, gaskiya kusan ana samun nasara ana yin rubutun.
Ƙwarai da gaske. To kaman wace kasida kenan, Mai Salati, za mu ce ita ce rubutunka na farko wanda ka fara yi wanda ka kiyaye, ko gurin rerawa wanda kai da kanka ka rera ta, ko kuma a'a kai da kanka ka rubuta ta amma kuma baka rera ba ka bayar da ita?
Eh, gaskiya dai akwai wata kasida wacce take ita ce ta farkon bugawa ta. Za ka ji ta,
Za su kamar masu kallon mu za su iya sauraron su ce bari mu kalla, mun san Mai Salati insha Allah zai rera, za mu samu kamar baiti biyu haka a ciki ko kuma amshi da baiti guda ɗaya.
Akwai wata kasida ana ce mata kusan dai wacce dai ta popular din, kuma dai ita ce dai ta farko farkon bugawar ta, saboda an dan bubbuga dai a can bayan, amma dai yanzu ba zan ma iya wacce dai na kiyaye sosai dai, wacce tabbas ni na abin nan din nata.
Ka kiyaye,
Akwai wata kasida mai warke cutuka, ga ni ka warkar da ni.
To ko za mu samu baiti ɗaya daga ciki ko kuma yadda amshin yake a biye sai mu ji shi.
To bari in yi muku amshin yadda, ko kuma tun dai da farko dai abinda ake fara faɗa a cikin kasidar shine: ya asalin magani, ni cuta ce da ni, na zo ka kula da ni, na zo ka warkar da ni, kullum ina razani, na rasa ya zanayi, cuta ta yi sansani, ya hasken zamani, ya annabi garkuwa, mai yaye damuwa, ya hasken zuciya.
To daga nan sai kuma amshin.
Daga nan Wannan kaman zube kenan.
Eh, wannan zube ne. To in aka yi wannan kuma sai kuma shi kuma amshin yadda yake: me warke cutuka, gani ka warkar da ni.
Shine a Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah ilahuna, mai mulkin ko'ina, ka nufe ni ilahuna in yabo mai zamani. Salatin ka ilahuna ninka wa habibuna, shine masanin ko'ina a fili har baɗini. Alai ashabihi har ma azwajihi, Sharifi Yusuf Madihi, Allahu ka sadani. Tijjani a gai da kai, Jilani na ƙasu da kai, Barhama mai ja da kai shi ya ɓace tintini. Gani nan a gidan isa, na zo na durƙusa, Nana Amina mai isa, Abdullahi a sandani. Salamu ala Mujtafa, mai girma shugaba, ni ban ji kabar ka ba a tunda har zamani. To haka ita wannan kasida take tafiya.
Lalle wannan Ƙwarai da gaske. Ai ko daga iya yanzu mutum ya ji wannan baitukan zai ce lalle mai wanke cutuka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara.
Kuma haka yake. Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da Annabi.
Amin.
Allah Ubangiji ya tukuici da Madina.
Amin, mun gode.
A to malamin salati, dan ni ma ya shiga suna bakin da ya saba da wannan suna.
Na ga kuma daga zuwa gidan naku kuma yau na ji kuma gaba ɗaya ka ɗauke suna.
Malamin salati. Kusan bayan haka, kaman na san dole akwai wayansu magabata wanda ake zuwa a kai rubutu su duba kafin ya zamanto an rera ko kafin ya zamanto an ba wa wani. Duba da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar taka tsantsan da kuma yanayin kiyaye harshe, duba da cewa wata farfajiya ce, ko in ce wani da'ira ce wadda aka shiga lalle ana buƙatar sai mutum ya samu ladabi. Shin akwai wani magabaci ko kuma wani malami ko kuma a ƙungiya, kamar yadda ka fara faɗa, wacce suke kake zuwa ake duba kafin tukunna wani ya samu rubutun, ko kuma kai ka je ka rera da kanka?
Gaskiya ne, akwai. Saboda a ita cikin ƙungiyar nan da na gaya maka, Ta Ahbabu.
Na'am, ta Ahbabu.
To akwai waɗanda daga ciki wanda ni mu a karan kanmu mun san cewa Allah ya ba su sani. Waɗanda yake daga baya idan na yi rubutun gabaki ɗaya full ɗinsa, zan je kuma in je in same su, ko kuma idan na haɗa ɗin zan yi maka waya in ce to akwai kasida wacce zan fitar. To daga nan kuma in Allah dan je in same ka a gida ko kuma in same ka a inda kake a zaune. Sun kai su huɗu ma ko su uku. Su wanda suke duba dai, wanda suke duba.
Wanda suke
To idan na je zan samu kamar yadda na biya maka yanzu wannan, zan biya masa daga farko har ƙarshen ta.
Ƙarshe.
To da ƙarshe ana samun nasara, wasu abubuwan ana cewa sun yi, wasu abubuwan kuma ana cewa ai bai kamata a ce abu kaza ba, abu kaza ya kamata a ce a gurin.
Sai a ce a gyara.
Gaskiya akwai su.
So akwai wani gyara da aka taɓa yi wanda ka kiyayo shi a yanzu zaka iya hasaso cewa an taɓa yin wani gyara kaza a wani guri da na ce kaza?
A cikin kasida?
Eh, ko da guda ɗaya ne wanda ka iya kiyayewa, wani gyara da aka taɓa yi kuma ka cire sai ka ga kuma masha Allah, ko da gyaran ko kuma abin da aka gyara.
Eh, akwai wani gyara, amma dai kusan wannan kasida ce, amma kuma lokacin ba ni na buga ta ba.
Na'am, na fahimta. Gurin furci ne ma Allah.
Akwai wajen Furci ne. To amma dai ba wai magana ta ɗan yi nauyi ba ne ba.
Na'am, na fahimta.
Kamar akwai yarinya da na mace na ba lokacin ta buga, ta rera kasida.
Ta rera.
To kuma da ƙarshe kuma bayan an buga kasidar ta ma fara fita, to da ƙarshe sai ya min magana ya ce in dakatar. Ita kuma yarinyar kusan 'yata ce.
Na fahimta.
Kusan 'yata ce yarinyar. To kuma da ƙarshe ni ma kaji ai ke cewa Sharif Yusuf Madi.
Eh, na ji ka faɗi wannan ƙwarai da gaske. Kusan ƙarshe ƙarshe.
Allahu ka san Allahu asada ni Sharif Yusuf Madi.
Asada ni.
To ita kuma da ta tashi, ita kuma sai ta faɗi sunan, take cewa wanci Madiha, Allahu asada ni.
Na fahimta.
Sai kira ni ya min gyara, ke cewa ai Akan baitin sai ke cewa abin da ya kamata a ce, sai ce wance yar Madihi.
Akan wannan.
Tunda daman ai rubutun na ɗaya, rubutun na wani, yawa, wance yar Madihi, Allahu ka sa da ni.
Tunda ai damar Ƙwarai da gaske. Sa da ni. Ƙwarai da gaske.
To wannan gyaran da ya, gaskiyar magana na ji daɗin sa sosai. Kuma lokacin da za a aikin na yi akan mai gyaran na kasa, da ƙarshe sai na ce kuma kawai a yi aikin a haka.
Daga shi kuma bayan ta fita aka samu.
To kuma a ƙarshe kuma sai wannan abin ya faru.
Sai kuma aka samu gyara.
To da aka faɗa dai an samu nasara an yi gyaran.
Alhamdulillah.
So Allah ya ƙara kusanci da To, zuwa yanzu kenan na san kasidu suna nan burjik wanda ake suke ta yawo a gari.
Amin.
Ka san zaka ji wata tafi zaman maka a cikin ƙirji duk lokacin da wani yanayi ya riske ka lokacin da kake biya ta. Wata kuma zaka ji a'a, jama'a na gari su ne suke da shi, da ka zo za su ce a'a, malama na kaza za a yi mana. To kamar bakan damiya kenan, wacce ce za mu ce bakan damiyan malam?
Gaskiya dai kasidar dai da a yanzu daga shekara ɗaya zuwa yanzu, kasidar da kusan dai duk shekara gaskiya akwai kasidar da in Allah da in dai aka sake ta din zaka ga eh mana mutane ana ta abun nan ɗinta.
mutane sun mai da hankali
Kuma wasu za ga kamar wani garin in ka je su kawai in ma ko da za su yi rubutu, Eh, daman suna lakabi da wannan kasidar ne.
kaza.
Wasu kuma za ga su ma wani garin idan ka je su ma dai wannan kasidar su ma kawai ita suke so. To amma dai kasidar dai a nan cikin gari dai, tunda da muke majalisi nan cikin gari, gaskiya kasidar dai da suka fi santa yanzu, akwai wata kasida ta Saida Fadima.
Alaihi salatu wassalam.
Sunanta Jagorar Mu.
Jagoran.
Kusan cewa zan ga gaskiya ana ta bin kasida duk inda na je, in dai na je kamar maulidi ko majalisi cikin gari. Amma kasidar nan kusan dai gaskiya duk mutanen gari an iya ta.
To wannan kasida da kake warta da suna Jagoran A Saida Fadima kenan ko alaihi salatu wassalam.
Jagorar Mu.
To ga masu kallon mu ga ka, ko za ka ji ko za su saurari wani baiti guda ɗaya daga cikinta, so da wani yana ji zai ce a wannan na san wannan kasida wallahi.
Gaskiya. Ke ce jagorar mu, ita ce alƙiblar mu, Fadima ‘yar manzan Allah, ke ce addinin mu. Daga na roƙa kake mini babu ranar yankewa. Wani aiki ne na jingiɓo gashi bagun jibgewa. Begen Batulu na ɗauko, ita ce mai shiryarwa. Tallafa in ƙarewa, kar na zan mai gajiyawa. Ya buwayi kai min hakan domin habibinka. Liɗifi liɗifi dai Fadima a kanki na rasa makaina. Na zamto majanuni na san ki na goda Allah na. Yanzu dai yadda nake so gare ki ya tunƙahuna. Ki shigo al'amurana, ke ce alfaharina. In zan aiki ki mun da kanki dan mai laulaka. Fadima tunƙaho na ce, na fi santa da babata. Na fi santa da komai na duniya, ita ce alƙiblata. Na faɗa na ƙara, Fadima da ke nake iya yin bauta. San ki shi ya yi min gata, rayuwa a inganta. Bar ma'ana ki iya wuya, kar ki bar ni na yo hauka. Yaba miki guna dole ne, a guri na wajibi ne. Sallama miki wannan tilas, ke cikar addini ce. Komai zan in ba ke ciki bari na tilas ne. A yaba miki haƙƙun ne, hakan ma nasara ne. Sai ya da aikin ki kaɗai nake, kar ki bar ni na yo hauka.
Allah ya ƙara kusanci da annabi.
Amin.
So lallai da ka ji masu kallon mu za su ce wannan ita ce kasida wacce suke sauraro kuma ake ruri a ciki. So a cikin kasidar ka akwai kalma da ka faɗa wacce kake cewa Saida Fadima alƙiblar, ko me ja hankalinka?
Yawwa. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A cikin amshin ne nake cewa ke ce alƙiblar mu, ke ce jagorar mu, ke ce alƙiblar mu. Ai abin da nake gani, akwai sanda annabi ya faɗa ya ce ita Saida Fadima ita ce tsokar jikinsa.
Haka yake wannan tabbas.
Kuma na yi tunanin cewa addinin, kaga ai duk addinin dai da muke dai na Ubangiji ne, kuma na kuma shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya ni idan zan yi yaban Saida Fadima, kawai abin da nake kalla kawai ni wannan tsokar nake waƙewa. Kamar yanzu ne zan yi yabo in ɗauki kamar fuskarka ko kuma wani abun nan na cikin jikinka, amma jikinka na yaba. To shi yasa zaka ji yanayin baitocin idan ka ji su duk kusan wasu suna ganin cewa ai annabi ya danganta a gaya wannan. To kuma tunda tsokar tasa ce daman, to shi ne din duka shi aka abin nan.
Na fahimta sallallahu.
A cikin baitukan ma akwai wani baiti Wanne ne daga ciki dai na gama shi? Na so na tuna baitin. Shi ma mutane suna yawan yo waya akan wannan baitin.
Saboda su samu fahimta sosai. Dole kaga wani yana buƙatar sai an warware mai wani abu.
Yawwa, to yau kamar maganar, akwai maganar da nake cewa ita ce addinin mu.
Na'am, eh.
Akwai inda nake faɗa ita ita ce Na biyu ne ko na uku nake cewa ita Addinin mu.
Shi ne baiti na biyu ne ko na uku? Na huɗu. Na huɗu.
So abin da yake faruwa shine, ai duk wani wanda ya samu addinin Musulunci, duk inda addinin Musulunci ya fita ya je, ya fito daga wannan gidan ne.
Daga gidansa. Ƙwarai da gaske.
To kaga a cikin gidan mu muka samu addinin.
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine.
Allah ya ƙara kusanci da
Amin, amin. A yi haƙuri, amma dai za a ji irin baitukan ne, kusan abin ne wani irin ana jinsa ne a jiki haka, amma to kuma in aka je aka duba din, in dai suka ba da umarni din, ana gaskiya ana zuwa ana duba, amma ana samun abin nan. To amma yanayin tafiya ce sai an ɗan yi haƙuri saboda an ɗan sha ne daga gidan Atakawa. Muna gidan Shehu Atiku ne. To shi yasa za a ɗan ji wasu maganganu.
Gaskiya ne. Kuma Akwai abu da na ji ma ka faɗa, sai kuma na ce to ai ka ma koro.
Na. Eh, yauwa.
Kana taɓa ɓoyewa daman ko an ce ba kwa yadda, ba kwa faɗa, sai dai in mutum ya gani da kansa ko ya ji. Na ji an yi maganar Madi Sharif, to kuma tun da ji an ce Sharif Yusuf, na san dai dole jin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ka ɓoye, amma dai ka gaya mana cewa sunanka Yusuf Umar, to mun yarda da haka, amma yanzu wannan mata fito mun ji sunanka a Sharif Yusuf Umar Sanka. To Allah ya ƙara kusanci. Da haka daga yanzu ma bayan mai salati ko sai ƙara da Sharif.
To amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
To a cikin kasidar wannan da ita kusan za a ce ita ce bakan damiya, wacce da an fara ta kowa har jiki yana jin abin da ake faɗa.
Amin.
To Allah ya ƙara kusanci da Annabi.
Amin, amin, amin.
Allah ubangiji ya ƙara ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
So kaman abin da ya shafi ɓangaren majalisi ba, kana fita ko kuma dai kawai kana yi dai yan uwa wanda abin su ya kama na sha'ani ka yi, ko kuma dai a kakan fita ka je kaman garuruwa makwabtan jihar nan kenan, ko kuma har ka tsallaka ma ƙasashen waje?
Gaskiya muna yawon garuruwa sosai, don ba a wata ɗaya muna zuwa, don ƙauyukan Kanan nan alhamdulillahi muna yawan zuwa, amma kusan dai majalisi ma muke zuwa. Maulidin ne kuma in aka tashi sai dai irin ba state ɗin nan ba, irin su akwai su irin su Zaria, irin su Kaduna da dai shauransu dai su maƙwabtan Aiman jihar nan.
Wani Maƙwabtan dai da suke jihar nan.
Gaskiya kusan ana zuwa, amma kuma wasu sun riga sun yi nisa, irin su Kebbi, za ga suna yi waya har su ringa maganar sai dai mu musa kamar irin lokacin majalisin za mu zo cikin garin mu zo mu.
A yi musu.
To amma dai saboda kaga yadda yanayin aikin yake, ina dai dan ba su haƙuri ne wani lokacin, amma dai Allah da wannan shekara an shirya za a yi kaɗan, muna ba su haƙuri zuwa can shekara mu ce dan Allah a yi haƙuri saboda abubuwan sun yawa nan cikin gari, sai ga majalisan za ga maulidan ba illa irin lokacin abu ne sai ga guda 10 bakwai.
Yanayin Hali yayi za a Dole ana buƙata. Ƙwarai da gaske. A gab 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 a jere kowanne.
Guda
Wani ranar ma aka fita sai dare.
Sai dare, wani lokacin ma sai kusan asuba za a dawo.
Ka gani, ƙwarai.
To wannan shine yasa to su na cikin garin sai dai mu dan tsaya mu yi su haka, amma a haka din irin kamar abin da yake dan ɓata rai, kamar na dan jin ba daɗi, kamar yanayin yadda za ga kai kaɗai an baka majalisi kamar guda bakwai, za ga kuma wani lokacin idan ka je gurin za ka je ka tarar ka tafi wani, kuma kana da za ka zo ka tarar kuma wani in ka je za ka tarar akwai mutane su ma da yake su ma sun zo za su zuba shugaba.
Kuma lallai ana buƙatar kai ma
Ana buƙatar kuma lallai kai ma ka zo gurin.
In ka tafi kuma sai a ji ba daɗi.
Sai a ji ba daɗi.
Ka tafi ko baka ji daɗi ba, ka yi fushi ko maka.
Yawwa, to irin wannan kuma yana sa mu yi dare, ya zamto cewa ko irin babu lokaci a haka dai wasu za ga cewa ba a samu an je musu ba saboda sakamakon shi abin nan din yana yawa.
Gaskiya ne.
To amma kuma daga haka za ka ji kamar magana daga ko wani wajen tana fita akan cewa to ai kai kar ma a baka takarda, ko da an baka ma ba zuwa kake ba.
Allah sarki.
To sai ka rasa ya za ka yi irin wannan. To gaskiya wannan kalubalen yana dan damuna sosai, sai ka rasa ya za ka yi.
To idan muka ce ma muna maganar me kalubalen da ka fuskanta, kai tsaye ma za mu iya kawo wannan a matsayin kalubalen da kake fuskanta a harkar yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am, to kuma Sharif, bayan a wannan akwai halifanci da kake bayarwa saboda yanayin rage ma ayyuka, ko kuma yaya ake ci?
Gaskiya akwai halifofi, amma dai halifancin gaskiya ba dai a cikin gari ba.
Ok, ba cikin gari, nesa ne.
Kusan dai Kusan dai sai dai nesa. Akwai halifofi a wasu State ɗin na wasu jihohin namu na nan Najeriya. To amma dai sai dai idan aka yi kamar sabuwar kasidar, sai a samu ko ta harkar WhatsApp ne, wani ma garin jeji ne haka za ka tambayi wani halifa ne amma yana abin nan, amma shi tunda ya zo gari ya dan samu yan guda biyar ya tafi da su, to da suke abin nan, sai kuma ku ringa waya da shi, sai ka tambaye shi yaya an yi fa sababbi, ya kamata ka iya saboda ka ci gaba da gabatar da aikin. To amma sai ka ji ya ce a tsakani da Allah malam, mu ba ma WhatsApp ni, sai ma mun zo cikin gari, sai mun zo cikin kasuwa, sai ma an zo cikin kasuwa sannan za a abin nan. To kusan ana samun irin wannan, amma dai halifofi akwai su.
Masha Allah, to Allah ya ƙara kusanci da annabi.
Amin saboda
So Sharif, da ƙarshe, shin wace shawara za ka ba wa sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na. Ni dai da farko sai dai na ce dan Allah su ringa duba Allah, saboda akwai wani abu wanda yake gaskiyar magana ba na jin daɗinsa, wanda yake kuma bai kamata a ce wanda ana koyi da halinsa wajen za ga kusan dai aka ce kana yaban Annabi, za ga kusan kowa za ka ga yana ɗabi'antuwa da irin halayenka ne.
Kwarai da gaske.
To amma akwai abin da yake faruwa wanda yake ta kamar harkar majalisi ne. Za a kasance akwai majalisi wanda za ga standard wanda da sanda kana harkar yaban akwai guri kaza wanda daman nan ka ne musu yabo. Wannan duk shekara, misali, kana yi musu, akwai yabo da kake zuwa kake musu a gurin. To amma daga ƙarshe sai zamto cewa to kuma in kamar a unguwarku ake jin kasidar, ta zamto cewa a local government, in kuma a nan ne ta zama state dai, kamar dai irin dai a ce dai harshen ka yana shiga yanzu ko ina, Abu ya buɗe sosai.
Abu ya daɗa buɗewa.
To gaskiya kusan wasu ana samun su, ban ce duka ba, wasu ana samun su wayanda yake duk suna irin rushe wannan farkon ne, wanda zai zamto cewa su kuma wayannan suna so su ga
Tunda abin da kanan ya fara su kan so su ji, sai zamanto sai dai su dinga hangowa daga nesa.
yawwa, su ga cewa su ma komai da su ake yi, Sai dai zamto cewa a ce kawai sai dai su ringa gani daga nesa, ko kuma ana Yawwa, kuma bayan wannan za a ga cewa kuma ko da majalisin ya samu za ka yi wa mutum, kamata ya yi ka same shi kai mai bayani cewa idan ba zai samu ba, ba zai samu ba.
ana yi wayansu sabanin su.
To amma ana yawan kamun ƙara irin wannan wanda za a ga mutum da shi yake kira ma a dinga abin nan.
Gaskiya ne. Duk tare ake
To kaga tunda annabin ake wa, za ga cewa gashi ana abin nan din.
Sallallahu
To amma kuma da ƙarshe sai ga kuma an samu wani kuma wasu daban sun zo kuma sun kira ka kuma saura awa ɗaya ma ai naka, kuma ya zamto cewa da ƙarshe an tafan ma an tafi ko ba a gaya ma ba, ko kuma ka riga ka sanar da da mutane Dan su ji.
Su suke iya samun An tafi kai ba ba Kwarai da gaske. Jama'a sun haɗu dan su ji.
To amma sai ga babu kowa a gurin, ya zamto cewa ka tafi wani gurin ma, ya zamto nan ana jiran ka, amma kai kana can ma wani gurin kana abin nan.
Kuma Ƙwarai da gaske.
Dan Allah dan Annabi, ni dai abin da nake so ga sha'irai, su duba girman Allah, su duba girman annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda dan annabin ake, dan annabin a ringa ƙoƙari ana cika alkawari. Idan ba zai samu ba majalisi, sai kai ƙoƙari sai ka sanarwa da mutum cewa
A sanarwa da tun kafin wata ma hanyar sai nema.
Yawwa, akwai majalisi za ka yi mana ga kaza. Wasu ma za ga cewa fa sai ka tura musu kuɗin.
Ƙwarai da
Bayan ka tura musu kuma sura ma awa kaza duk ka gama sanarwa, ai wane zai zo ya mun, wane zai zo ya mun, kuma da ƙarshe kuma zuwa abin nan Sai ga kaga kai na farko ka mai da shi makaryaci, na biyu kuma kaga shi Annabi mun san shi mutum ne mai cika alkawari.
Ka ji ba haka ba. Kuma kaga
Mai cika alkawari, ya al'amin ne mai cika alkawari ne da kuma yawwa.
Kaga ya za a
To wannan ita ce dai gaskiya shawarar da nake so na ba masu yaban Annabi. Idan ba zai samu ba, sai a sanarwa da mutum cewa wannan abin da ka zo da shi ba zai samu ba.
Masu kallon mu duka duka nan za mu ja labulan shirin na Dandalin Sha'irai, sai Allah ya kai mu wani makon.
Idan ka ganta ta yi kama da ma'aiki, ba maraba da sayyada da ma'aiki. Da sunan mai gani da ji sarkina, wanda ya ƙagi dukkanin ruhina, makaɗaicin da shi yake mulkina, to ka nufe ni in ta buɗe baki. Zan yi yabo gurin uwar kyawawa, wacce a kanta Rabbi ke zartarwa. Idan ka yabe ta ka wuce kokawa, mu bar san Fadima a kullum munki. Salati Rabbana ka ƙara daɗawa gaba ƙurashen da shi nake ta yabawa.
Wato Mukutaru mai zuwa buɗewa, mai sanya garabbuto ya ganka ma'aiki. Alai da sahabu sasiya rabbani, Sayadi Abdalla shi nake ta tunani. Sai na Amina daga ita babu wani, ya na Khadijatu na Aisha albaki. Salam.